A yi sulhu, a yi sulhu. Kuka ce ban ji da kyau ba. Kai, bari dai in zauna. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To kamar yadda kuka sani, ni ce taku Zawana Alƙali Real Good Girl, mana amanar Hadiza Gabon. Kuka ce me? Kuka ce me? Ban ji da kyau ba. To na rantse da girma Allah, kan na ji kan na gani. Kar na ji kan da gani, ba ruwanku. Ba ruwanku, ba ruwanku. Ai sulhu kamanya. Ban gane ai sulhu ba, alkhairi yana bin mu dumu dumu, sannan ku zo ku kirkiro da wata magana, yanzu ku zo kuna fitowa kuna cewa wani waya mutu ya tashi. Ai kawai tunda dai mutum yayi abin ya sha mishi kai, ai kawai ku bar ku fawwala wa Allah. Mu fa dama da Allah muka dogara. Eh, sulhu alkhairi dai, amma a wannan barayin, a wannan ɓangaren, a wannan babun, gaskiya ba mu da buƙatar ta. Wallahi alazim ba ma buƙatar ta. Eh, ku ƙyale yarinya ta je, arziki ne yake kiranta ta ci, kuma ita wanda Allah kuma ya sa da rabansu su ma su ci su ci. Yi wallahi ya siya mata iPhone 17, baki ganta ba? Na siya mata iPhone 17, alkhairi ne dumu dumu. Ku ci gaba da biyo ni, na natse da girma Allah za ku ga abin da sai kanku ya buga. Tabdi na ku wasa ne kuka ce me? Eh, ai duk wanda bai wasa da sunnan ma'aiki ba, to wallahi Ubangiji ba zai taɓa manta da shi ba. Eh, na faɗa a samun gas. Duk wanda bai yi wasa da sunnan ma'aiki ba, wallahi tallahi Ubangiji sai ya tabbatar masa da cewa a kowane lokaci durin tsiduhu ya yana tare da shi. Ai mu gani gaba na ya isa wani tsoron Allah. Yi yo, ai kuna da ya gani. Kuna da ya gani yadda Ubangiji ya canza rayuwar baiwa Allah nan. Kuna ganin yadda Ubangiji ya sauya rayuwar baiwa Allah nan a cikin lokaci kankani. Wallahi wallahi ba ku ga komai ba. Na rantse da Allah ba ku ga komai ba. Ku dai ci gaba da bi na, ku ci gaba da biyo ni, za ku ga abin da sai kanku ya buga. Na rantse da Rabbul Izzati. Saboda haka mata, ina ƙara jaddada muku, ku yi zaman aure tsakaninku da Allah, za ku ga fa'idarsa da falalarsa a gaba. Kar ku bari ku ci haƙƙin mazajenku, za ku gani a gaba. Saboda mu yanzu gano ne ba jiyau ba. Wallahi yarinya tana cikin arziki dumu dumu, ta muli ta mule, ta yi kilin, sai da ke amaryar minista mai capacity, ga mota, ga iPhone 17, sai wani shiga take tana watsewa. Wallahi wasu jallabiyoyi da take shiga, jallabiyoyin na su Yasmin, su waye waye waye, su take dora fa. Taɓi wani hannun ga Allah baiwa ne. A sai akwai maza masu fara kafa. Wallahi tallahi akwai maza masu fara kafa. Ke kiga mutum daga kaucewa yarinya ta gamu da arzikinta? Hey, lalle. Yana can shi na ga rami. An yi magana cewa wasu limin yake yi shi. Na bar ku lafiya jama'a. Da Allah kana manta da azkar din safar da na rana. Eh, yana da falala da fa'ida. Ai ko kun ga falalarsa da fa'idarsa ba. Kun ji miliyan 1 ba. Na bar ku lafiya. Alhamdulillah.
Duk tsohon mijin wannan matan yanzu haka yana nan bakin ciki ya ishe shi. Dan Allah, idan kun san tsohon mijin matan nan, ku tagging ɗin shi. A mu faɗi gaskiya fa, wallahi yana cikin bakin ciki. Kai, ai wannan ba Binta Suga ba, wannan mazon kwaila ce ko kuma zuma. Idan ana mazon kwaila da zuma, me wani Binta Suga? Na rantse da Allah, duk wanda ya san tsohon mijin matan nan ya tagging ɗin shi ya mai dariya. Duk wanda ya san tsohon mijin matan nan, wallahi ya tagging ɗin shi ya mai jaje. Aljanu ne suka shiga jikin shi zai rabu da wannan? Aljanu ne suka shiga jikin shi? Ai akwai mata, akwai muna mata, akwai mata, akwai muna mata. A wannan fa mazau kwaila ce wannan, kai dan kari.
Maryam matan G-Fresh za ta yi aure tun iddanta bai kare ba. To munafukai 'yan Kano, ku tashi in ku farka. Na san yawanci ku ne you are electricity, ku ne ba ku yi karatu ba. Ku zo in fassara muku. Ina kuka manta wannan ayan da take magana a kai? War mu ɗan rakatu ya tarabbasna bi anfusihinna salatatul quru. In an saki mace sai ta yi jini uku kamin nan ta sake ta yi aure. Na san dewa you don't know what is my family planning meaning about this. Wannan aya yana nufi sai mace ta yi jini so uku. Jini so uku kuma ana nufi sai ta yi haila. Ku karan kanku kun sani. Mata muna yin, sorry, kuna yin idda, kuna yin wannan, kuna yin period at three times a monthly. It depend on how living thing is being in your stomach. To ita kuma she don't finish her idda. Who tell you? Oh, wato yanzu kan you want to blocking her favorite, kuna so ku kashe mata kasuwa. To you are like minister, she will marry her, she will go to Abuja and she better than all of you. Fulani, haba, an gaya muku mu jahilai ne. We are not electricity, muna da ilimin mu. We are all our family planning, our education.
Jama'a, salamu alaikum. Wato kai G-Fresh, jira kake yi Nicki Minaj ta yi blocking ɗinka kenan. Ba ta yi blocking ɗinka ba shine ka fito kake gaya wa duniya. To kai waye gaya maka ana blocking ɗin maki? Wallahi kake sake ki blocking ɗin shi. Kai in ka matsu kai blocking ɗinta in baka son ka ganta. Amma ai ba a blocking ɗin maki. Ai gwara ya dinga zagayawa yana ganin ka kana yawo. Kuma Allah ya bar makiya mu saboda su ci gaba da ganin ci gaban mu. A wajira ma kake ta blocking ɗinka. Sannu Sara.
Wai me ya saka namiji ba dama ya saki mace, ya ga wani ɗan dama ta ɗan zo mata haka za ta faifaya, sai tsoho sai shegiya ta motsa. Wannan shegiya da take kwance a laɓa a cikin zuciya sai ta motsa, hassada kenan. To kar ki sake ki blocking ɗin shi. Ke ba ma shi ba, ko zagin ki mutane suke yi a TikTok, kar ki sake ki blocking ɗin mutum. Ko kafe ki za a dinga yi ana zagi shi ya ga duhu ko su suka ga duhu. Ai ba a blocking ɗin maki. Kar ki saki, kar me haka da ke ba maza ba mu bata lamunce kai blocking ɗin maki bai ta ganin ka ko da yaushe.
Wai sai yau nake ganin posting ɗin wannan yarinyar, tsohuwar matar G-Fresh, Maryam, wadda aka yi mata laƙabi da Nicki Minaj. Wai ta yi da na sanin auren ɗan bariki. Ke yanzu dan kutumar ubanki sai yau kika ce za ki da na sanin auren ɗan bariki? Ke yanzu ma kika san ɗan bariki ne kenan. Ai original ɗan bariki duk duniya ba wanda ya kai sanin cewa original ɗan bariki ne G-Fresh, dan ba tarbiyya ce ta ishe ki ba. Kuma na san da cewa duk yadda lalacewar dangin ki ya kai, ba za a rasa nagari ba a dangin ki, wallahi al'azimu. Na san a dangin ki ba za a rasa wanda ya kira ki yi miki wa'azi akan auren da zaki da G-Fresh ba. Amma a wannan lokacin, saboda rudin duniya, rudin ki trending a duniya yana damun ki, kika kikkishe ido, ke kawai dole dole zaki auri G-Fresh. Ba ga irin ta ba. Ai kowa ya sai rariya da ma ya san za ta zubar da ruwa. Yanzu a gari ya waya. Ki daina wannan maganganu. Duk wani bidiyo yanzu da kike yi bayan wannan abun ya faru, abu mai faruwa fa ya riga ya da ya auku fa. Wannan duk wanda ya kalli bidiyo ɗin da yake, wallahi ya san kawai yaƙi kike yi. Amma har gobe kina son G-Fresh. To ya gama ɗanɗana muku daɗin bariki, ya zai ba za ku ƙaunace shi ba? Wanda Allah ya tsine masa albarka, wanda baya darasta aure. Ke yanzu me zaki da wannan ɗan tsiyar, wanda gaba ɗaya yadda yake rayuwa kamar a gaban ƙanwarsa ya tashi? Na rantse da girman Allah, irin rayuwar da G-Fresh yake, idan yana da dangin uwa ko dangin uba, idan har 'yan halak ne, ba za su so su ga an ce ɗaya daga cikin zuri'arsu yana irin wannan rayuwar da G-Fresh yake ba. Ni kaina namiji ne, amma billahi lazi kyankyamin G-Fresh nake, ba zan iya zama kusa da shi ba saboda warin mai yake yi. Kai da ka kalli hotunan sa ka san da cewa bleaching yake, wannan farin nasa ba wai fari ba ne, natural fari. Sadiya Haruna, in kika so ki zama jaka kamar Sadiya Haruna, ta fito ta gama tsine masa albarka, shi ma wawa dabba bai da zuciya, ya ƙara komawa gindinta. Ita da tafi kowa azanta, sai da ya tafi ya gama yawon bala ja'unsu na duniya, ya ƙara dawowa jikinta, ya zo sai na niƙatta yake yi. A haka ta fito ta gaya mutane wai tana tasan kanta. Na banza da na wofi. Ke ma in kin so ki dawo jaka kamar Sadiya Haruna, yadda yanzu kika fito kika rinka cewa kin yi da sana sanin auren ɗan bariki, idan ya gama balaja'unsa da shi da Sadiya Haruna ya dawo gindinki, sai ki fito ki ce ke kuma ai kin karɓe shi ko kuma kin yafe masa, tunda ke ma jaka ce kamar ta. Ai ba ku da tunani. Wani lokacin idan aka wani abu sai na rinka tunani, wai ina jiji da kan mata yake, ina efizin mata yake, ina nuna cewa su mata ne yake? Ashe duk na banza ne. Ku me yasa ba ku da hankali? Yanzu G-Fresh har ya zo ya rinka playing ɗinku da ke da Alpha Charles da ita Sayyada Sadiya, duk ya mayar da ku jakunansa. Ya taba wannan ya dawo, ya taba wannan ya dawo, ya taba wannan. Ba za a samu wadda za ta dalla man mari ba, ta zagi kutumar ubansa, ta nuna ma cewa ta fi shi tsiya. Duka ya mayar da ku kun dawo wannan karyoyinsa a banza da na wofi. Bai san mutuncin kansa ba, bai san mutuncin addininsa ba, bai san mutuncin al'adarsa ba, so ya bai da tarbiyya kwata-kwata. Na rantse da girman Allah, da zan gaji fure na ci uwarsa wallahi, naushi da duka wallahi na mai sai dai in mutuni da shi a dake dan wahala. Muna cikin kangin da an sace mata guda 25, ba za ka bar mu da abin da yake damu ba, ka zo kana kawo mana maganganun ka na banza da na wofi. Bidiyo ɗaya da ma na ce zan mu kuma wallahi in ka bari na ƙara yin next ku, wallahi tallahi duk kowanne sai na ɓata masa rai a cikin ɗan wahala kawai, ƙananan 'yan iska.
A G-Fresh, dole mu gaya ma gaskiya a matsayin mu na abokananka. Dole mu gaya ma gaskiya. Tsohuwar matarka da ka saka, Maryam Nicki Minaj, shin ka san cewa ta samu mai gidanka, shi za ta aura? To kun san cewa Maryam Nicki Minaj, tsohuwar matar G-Fresh, za ta aure wani minista? Abin da muke faɗa ma tun a baya, wannan abu muke gudan ma. Na rantse da wanda ya busa mun lumfashi yanzu, Maryam sai ta zo ta ma abin da har ka mutu ba ka manta da shi ba. Wallahi sai ta taka ka, saboda mai ta samu mai kuɗin da kai baka da su. Ta samu minista fa, ka ji wa minista fa a Abuja fa. Kai kana fama da rayuwa, kana fama da TikTok. Na rantsa da Allah baka fito kai surutu ba sai lokacin da aka ce an ɗaura auren. Ka ga yarinya ta samu mai kuɗi, ta fara hawa jirgi, ta fara sa kaya masu kyau, a nan za ka yi da na sani a rayuwarka. Muna gaya ma gaskiya, kakka saki yarinyar nan, kakka sake ta, kakka sake ta. Amma kai tsawar jaki ne kai, ba ka jin shawara, ba ka jin gaskiya, ba ka jin abubuwa na mutane, ka saki yarinyar nan. To Maryam, Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya ke da ministan ki. Dan Allah dan annan Maryam, idan kin auren nan, ki kula da mijinki, ki lallaba shi, ki duk kai duk abin da mijinki ka so ki mai.
Tunda shi ɗaya wawan yayi sakaci, yayi hauka, yayi jahilci, ya sake ki. To dan Allah idan ki aure wannan, ki kula da shi. Abin da muke gaya ma gaskiya kenan tun abai muna gaya ma gaskiya, kar ka saki Maryam Nicki Minaj, ita ce rayuwarka, kar ka sake ta. Yanzu ga fito da kana ta surutu ta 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 ina to sai me? Maryam, ki auren ki, Allah ubangiji ba ku zaman lafiya, Allah ya sa wannan auren da ke rayuwa kika yi wa yawa shine kawai. Tunda kai ba ka iya auren ta ba, ba ka sai ba ka zama da ita ba, to dole ta samu wanda ta zama da shi. Wallahi Jifar, ina tausayin ka, ina tausaya ma a rayuwa. Ke kai da na sani, wallahi sai ka daura auren da kai da na sani. Kai, Allah ya samu dace, kaji.
Ne Maryam Nicki Minaj ta saya mota, yes, but amma Maryam Nicki Minaj ai a Jimeta take, ba a cikin Yola South take ba, Yola North take. I want someone from Yola South ta sayi mota or iPhone 13. You guys just accept the fact that you guys are broke bitches, ba ku da shi. Kun gane? Yan Jimeta na san yes, suna da kuɗi, they can afford it, suna da zuciya 'yan matan Jimeta, but banda na nan Yola. You guys all know what I'm talking about. Kun zo kuna mana Nicki Minaj ta sai, yes, ta saya, ai ba 'yar Yola South ba ce, 'yar Yola North ne. Someone from